To da gwamnati ta rufe bata samar da wata ba, shin gaba aka ci ko baya? Idan ya zama na baya aka ci, to ya kamata masu faɗa a ji da ita gwamnatin, tunda gwamnati tana da faɗi kuma tana da hangen nesa, ta ƙara duba da nazari akan cewa me ya kamata a yi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, muna tare da Gwani Misbahu Baba Gwani Shatima mahaddata Alƙur'ani na ƙasa baki ɗaya.
Al-Muhajiri.
Kuma na san in dai kun gan shi akwai saƙo.
Gaskiya ne.
Da haka Gwani, wani saƙo kake da shi yau?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Saƙon da nake tattare da shi shine ƙara jan hankulanmu. A da abin da na ɗauka a duk lokacin da na ga yara ɓata gari sun yawaita, sai na dinga ɗaukan cewa laifin iyaye ne kaɗai. Da nazari yayi nazari, bincike yayi bincike, sai na gano cewa ba iya laifin iyaye ba ne. Domin da yawan wa'innan yaran ba wani ɗa da zai zama ɓata gari ya zamana cewa wai mahaifinsa yana son wannan abun a zuciyarsa. Sai dai illa su mahaifan a ƙara jan hankalinsu ga hanyar da in aka bi za ta ɓulle, ga hanyar da in aka zauna a kanta ba za ta ɓulle ba. Wace hanya ce in aka bi ta za ta ɓulle? Da yawan wa'innan iyaye da 'ya'yansu suka zama ba nagari ba, su abin ya fi cutarwa kafin al'umma. A da idan yaro ya ɗauko hanyar lalacewar, kafin ya ƙarasa lalacewa, suna da inda za su kai su. Inda daga sun je za a sa yaran a kulle su, a koya musu Alƙur'ani, a ba su tarbiyya, a yi sallah tare da su, a yi karatun Alƙur'ani tare da su, a yi ɗaurin aure tare da su, a yi suna tare da su, a samu fahimtar juna har a samu cewa wannan ya kai mustawar da za a iya ɗauke shi daga cikin wa'yancan 'yan marin a dawo da shi cikin wa'yanda masu 'yanci. Sai a wayi gari wataran shi yake wa wasu nasihar cewa in ka bi waccan hanyar, hanya ce ba mai kyau ba, wannan ita ce hanya sahihiyar hanya. To amma sai yanzu da gwamnati ta toshe waccan hanyar da iyaye suke iya kai 'ya'yansu wanda suka ɗauko hanyar lalacewa, to abin da ya kamata gwamnati ta fara dubawa da ta toshe hanyar inda ake tsare yara, wace hanya ta samar makamanciyar wannan ta kusa da al'umma?
In na fahimce ka, kana magana akan yara da ake kai su makarantun 'yan mari a ɗaure su, a ba su tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Sakamakon rufe wannan makarantu da aka yi aka hana.
Na'am.
Rashin tarbiyya ya ƙaru.
Ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin.
Gaskiya. To yanzu wane kira kake da shi?
Ina kira ga abubuwa guda biyu. Na farko, ko da a ce makaranta ba mari, mutane su gano cewa ita makarantar allo, ma'ana tsangaya, security ne a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
A cikin makarantun allon nan, a ciki ake samun mutanen da suka gano cewa idan wane ya yi ba daidai ba, ya zama baya jin magana har ya kai mustawar da za a iya tsare shi, sai a sa mari a ɗaure shi. Idan aka ɗaure shi yana koyon Ƙur'ani, yana koyon Ƙur'ani. Lokacin da itaciyar Alƙur'ani zaƙinta ya ratsa zuciyarsa, sai ya zamana ba zai iya komai ba ko da an kwance shi wannan Alƙur'ani yake hange.
Gaskiya ne.
Adadin mutanen da suka haddace Alƙur'ani a makarantun mari, Allah ne kaɗai ya san adadin su.
Gaskiya ne.
Adadin mutanen da suka shiryu, suka samu shiriya a dalilin makarantun mari, Allah ne ya san adadin su. To da gwamnati ta rufe bata samar da wata ba, shin gaba aka ci ko baya? Idan ya zamana baya aka ci, to ya kamata masu faɗa a ji da ita gwamnatin, tunda gwamnati tana da faɗi kuma tana da hangen nesa, ta ƙara duba da nazari akan cewa me ya kamata a yi. Shin idan ana ganin wayancan masu makarantun marin suna da wata tawaya, to a kira su a yi musu interview, a koyar da su tsarin, ai kamar rage wa gwamnati aiki ne.
Gaskiya ne.
Idan ana ganin akwai wata tawaya, to a cire tawayar.